To madalla masu sauraron mu na shirin Kaddara, gani nan dai na iso Universal Baby na taku gida gida, ƙasa ƙasa, Asma'un Chadi ta Togo, inda wato na London a wannan tasha ta Dala, na kuma haɗe da bazawara mai motar ruwa da ake taba da kala. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya inda ta haihu take cewa babu icen wanka, mu kuma lokaci ya cin mana, tunda yanzu akwai lokaci sosai. Mun ji kin yi wanka na farko babu ice, to ya aka ci gaba da wannan hada-hadan ne?
To hakan nan dai aka ci gaba da yi kafin a yi suna dai, in yan uwana sun zo, waɗanda suka zo da kuɗi a gurin su su suke bayarwa, don wani sa'in sai akai 12 rana ma ban yi wankan safe ba. In sun zo, waɗanda suke ɗan kuɗi a hannunsu su suke bayarwa, sai a siyo a yi. In kuma da aka yi suna kafin a zo a tafi da ni gida, a rana nake ɗora ruwan saboda ba zan iya yi da shi da sanyi ba.
Kamar ya rana?
A rana zan ɗiba, in kamar zan yi daman da safe ba na yi.
Ɗumama shi ke a rana ke?
Eh.
A hantsi kenan a saka ruwa?
Babu. To babu itan wankan.
Subhanallah.
Babu kuma kuɗi, ɗan kuɗin da duk aka ɗan bani na sunan duk sun ƙare. A ko haka da safe ina buƙatar zan ɗan sai wani abu.
Yanzu dai ki ɗumama ruwa?
Sai dai in ɗumama ruwan a rana.
A rana.
Kuma daman na manta ma ban gaya miki ba, kin ga ko abin haƙiƙa ma ba a yi ba.
To yana
Kayan wanka da ake siyowa da kayan barka, sai je kawai wata uwar ɗakin sa, tunda shi ba ɗan nan garin ba ne ba, iyayensa su ba su zo ba.
Na gane.
Uwar ɗakin sa je ba wa nan ma da ita ma da ta zo da shi ɗan mitsitsi, ko bahon wankan jariri babu.
To ya ake
Sai ɗan wando guda biyu wasu yalo.
Kada kayan jiki ke kenan.
Daga nan nake son abu yalo ai.
To yelo da baki aka yi tunda ke yelo da baki kika yi.
Ba yalo da baki ba ne ba, kawai yalo haka ta kawo shi, sai wata riga irin wata ta yan ƙauyen nan, wata mai koren abu.
A'a, ba ruwa na da yan karkara suna jin.
Wallahi to ita kawai aka kawo. Sai yajin daddawa ta kawo shi, shi ma dan mitsitsi, bai fa irin yan roban nan yan mitsitsiya ba.
Aikin tunan ma da wani yajin daddawa, amma Aisha daga gida ta aka haifi yan biya kawo yajin daddawa. Ina godiya na tana tare da mu a daidai wannan lokaci.
To aka kawo wannan yajin daddawan. To kuma dan naman gashi ma da ake siya mai jego ta dan ci, duk babu. Ni daga gida fa aka yi min komai da kika san namiji zai yi.
Kin ce babu sai a rana.
Eh. To a rana nake ajiye ruwan wankan nan, idan daman na safe ba na yi, sai in ja shi tun da safe da yake da rijiya a gidan. Idan na ja sai in ajiye shi tun kamar 11 rana zuwa ƙarfe 4:30 na yamma ya yi ɗumi daidai yadda zan iya sa shi a jikina ba zai dame ni ba. Da haka zan yi wanka. To har aka zo aka ɗauke ni a wajen tafiyar ma, ita shi ba zai yadda a kai ni gida ba, saboda in an je gida a tunaninsa ko ɗauke ni ma za a yi gaba ɗaya.
Za a dawo ba.
Ba za a dawo da ni ba. Kuma ni din ma na gaya mai, na ce in dai na tafi ba zan dawo ba, na gaji da wannan wahala, saboda wannan makociyar tamu tana dan zuzzuga ni, tana nuna min cewa zan kashe kaina ina wanka da ruwan sanyi. Ta ce wallahi yana ganin kin samu matsala, dan kuɗinsa zai haɗa ya je ya samu wata bazawarar ya aura.
Ya ƙara aure.
To duk sai ya ji tsoron wannan abin, sai ya je samu babanmu, sai ya ce ai na ce in na zo wanka ba zan dawo ba, dalilin da isa ita shi ba zai bari ba. Baban mu ya ce in dai ina da rai ba za ta yi haka ba, duk abin da zai sa ta ce ba za ta dawo din ba, kai kuma ka rage ka kiyaye. Na san baka da shi ne. Yana yawan yi masa uzuri, sai aka zo aka tafi da ni gida. To aka tafi da ni gida, wannan wankan da na yi na kwana 2 da wannan ruwan sanyin gaba ɗaya duk sai na kumbura ne yalo, na kumbura, jijiyoyin ido na duk suka caccanza. Sai da aka kai ni gurin masu maganin gargajiya aka karɓo mu, aka yi jinya ta tukuru. To tun da aka tafi da ni, an ta Asma'u bai taɓa zuwa.
Kwana nawa kuka?
Sai da ne wata 2.
Amma bai zo ba?
Bai taba zuwa ba, sai da lissafa ya ga wata 2n nan ta cika. Da yamma sai gashi da motar ruwa, yara suka shigo da gudu. Suna kiran sunan kamfanin ruwan, suna suka zo suna daga yaron suna ga babanka nan ya zo. Sai bai ma shigo ba, da suka sake komawa sai ba su makulli, ya ce ga makulli nan.
Na me?
Na komawa.
Na motar ruwan ko na
A'a, na makullin ɗaki na.
Wutun da aka taho da ke bai ƙara zuwa Naman nan ka zo Ko duk ba wani abu da yayi?
Bai taɓa zuwa ba. Eh, duk bai yi ba. Eh.
Na.
Duk bai yi ba. Ba abin da ya kawai sai makullin nan. Kakanmu ta ce bari ta fita.
Ta leƙa.
Eh, ta je ta same shi.
Na'am.
Ta ce ai ba a yin haka. Sai ya ce shi sauri yake yi, zai kai ruwa wani guri saboda kar ya je ya daɗe kwastoman su su yi fushi. Yayata ta ce a ƙyale shi. Aka zo nan ma aka haɗa min kayayyaki ne da zan koma da su gida wanda zan rinka amfani da su na yau da kullum. Aka zo aka maida ni, ni kuma tunda aka maida ni na ji haushi.
Ta.
Wallahi na hana shi kwana akan gadona.
Eh?
Na hana shi kwata-kwata.
Kwana a gado.
Eh, in na tashi zan sa yaro a net, in na sa a net, damun gadon ƙaramin gado ne a wannan lokacin. In na sa shi a net sai ni kuma in kwanta a riga shi kwanciya. To akwai ƙaramar katifa a kai yake kwanciya. To dan abin da yake dan yin ma na renawan sai ya daina, da ya daina da kuma ya ga yaron ya ƙara yin wayo. To da in ya je sallar isha kan ya dawo nake yin wannan shimfiɗa.
Ta. Ki sauri ki shimfiɗe.
Eh, to sai ya daina, in ya je sallar isha baya daɗewa, yana idarwa zai yi gudu ya shigo ya riga ni kwanciya.
Saboda ya hau gado?
Eh. Ya shigo da gudu ya riga ni kwanciya.
To ki ana ke kwanciya?
In ya riga ni, wannan ƙaramar katifan nake ɗauka in yi amfani.
Haƙura ki.
Eh, in haƙura in yi amfani da ita. To ana nan nan ma masu gidan da muke ciki sai suka ƙara kuɗi.
To.
Da suka ƙara kuɗi shi kuma ba shi da halin da zai iya biyan yadda suka ƙara. To gaba za mu ƙara.
To fa.
Sai ya ce tashi zai yi. To wannan tashin da zai yi akwai wani abokinsa. Sai ya ce masa ya komo nan gidansa inda yake akwai ɗaki.
Ya zauna.
Muka tashi daga wancan gida muka komo wannan gidan abokin nasa. Sai ya zama na tare suke cin abinci.
Da abokin.
Ni kuma da tare muke ci, wani sa'in ma ko da babu yawa ina so ki daman daga tukunyar zan sa plate din kawai kwakwafa ta a kai.
Ki je ki to muku.
Eh, kawai mutum ya kin ga ai zai dan fa auki fiye da a ce an kakkasa kowa da nashi. To sai abokin nasa ya ce mai sai sun rinka fita waje suna cin abinci. In na zuba kaɗan kin ga za a fita da shi waje a buɗe za a ga abincin kaɗan, wani sa'in ni sai dai in haƙura. Ga mata abokinsa za mu irin zuba mu in zuba mikin nan.
Na ciyayya.
Na ciyayya. To wani sa'in in na ɗan zuba mata, in ta zuba min natan zan ci in haƙura, ni kuma wancan na kwakwafe masa sun fita da shi. To su daman 'yan can garin su ne.
Su abokin.
Eh, tare suka yi makaranta. To ranar nan sai ita waccan ɗin da yake da Samiru take amfani. Ni ma na yi abinci sai ita na zuba mai a Samira.
To.
Ni kuma ba ni da Samira. Plus ne ba ta Asma'u mai kyau irin namu na 'yan binni.
Amma za a aje filas a
Eh, wai sai an sa mai a Samira. Na ce ni ba ni da Samira, kai ma ka sani.
To.
Kawai ka haƙura ka tafi da shi a wannan, wai in je in aro.
Samira.
Eh, a gurin ita wata mata abokin na san sai ta ara min, na ce a'a, ko bako ne ba zan aro kwano in zuba mai abinci ba balle.
Naki kwanan.
To balle kai mijina, na ce in banda ma dai kai ne me za ka yi da wata Samira, dan Allah dan Annabi, irin mai hannun roban nan mai bakin hannun nan.
Na dai gane ainihin.
Mai gashin kaza.
To.
Na ce me za ka yi da ita? Na ce ga plus mai kyau wanda ma zai riƙe muku zafi ko da ba ku ci a wannan lokacin ba. Sai na ce ni ba zan aro ba. Sai abokin nashi yana tsaye cewa ya tafi ka ban mata abincin, dole ne sai ka ci, ban mata, fito mu tafi.
Ya ce.
Eh, sai ya figo su suka tafi waje. Ya ƙi ci abincin. Da suka je suka cinye abinci suka dawo, sai suka tafi ɗakin abokin da shi suka yi hira har wajen 11:30 na dare.
A ɗakin abokin.
Ni ba zan ce ga san da ya dawo ba, da asuba da izo sai ɗau sallaya.
To.
Dan a wannan lokacin da zamu koma wancan gidan, na je na faɗa na ce zamu sake tashi, sai aka siyar da wayancan kayan nawa, sai aka yi min na yayi da ake yi na wannan lokacin. Aka mun gado na su ba shi su babba. Da ya zo to kin ga ai babu karamar katifa. To sallaya ya ɗauka ya kwanta a kai. Ya tattara rigunansa sai ya fulo da su, ya riga ya zuga shi a waje.
To.
Saboda ban aro Samira ba. Da asuba da ya tashi zai tafi sallah sai je ɗauko butar waccan mata. Ta mata abokin nasa.
Eh, ya bar taki.
Eh, ya wuce kuma sai ya wuce ɗaki na zai je, saboda su a ciki suke, mu kuma a farko farko muke. Eh, sai je ɗauko butar wannan mata da shi ya alwala, ya je sallah, da ya dawo ya wuce can ɗakin.
Ya hijira.
Eh, da ya je can a can suka ƙarasa kwanan su dai zan ce ko menene oho.
Da asuba.
Eh, a can gari ya ƙarasa waye mai ya karya, kawai sai gani ne ya fita. Bai shigo ba. Da daddare ma da ne abinci ban yi zuciya ba. Na sake zuba mai, yana zuwa na ce mai sanda zuwa ga abincin ka, yace ba zai ci ba. Ya wuce can ya ɗauki butar ta yi alwala ya tafi. Abokin nasu zai fitar masa da abincin su suka je suka ci. Aka yi haka wajen kwana 3 sai na tafi gida. Da ya dawo sai ga bana nan. Kwana na biyu sai ya bi ni, da ya bi ni sai baban mu ya ce me ya faru? Sai na ce kaji kaji kaji, wai sai na aro kwanan mata abokinsa na zuba mai abinci, ni kuma ba ni da Samira. Na zuba mai a plus ya ce baya so, abokin shi ya ja shi. Na ce yau kwana 4 ba tare suke cin abinci a can, yake zuwa yake hirarsa yake yin komai da komai nashi a can. Na ce ni kuma na ga ba zan iya ba shine na taho. Sai baban mu ya ce in yi Haƙuri ya je siyo min da irin wannan kwanan da aka yi magana a kai.
Na'am.
Ya ce ai ba zai haɗa faɗa ba. Aka bani haƙuri na dawo. Da na dawo na ci gaba da yin abincin ma baya ci. Ko da aka zuba mai a wannan.
Eh, ake zuba amma baya ci?
Eh, ya riga ya yi zuciya ya zuga shi. Baya ci. To haka in muna zaune ko ta gama abincin ko bai zo ba, in yana ɗaki sai ta shigo ta ce mai ya zo su je su ci abinci.
Ita wata mata.
Eh, ko ta zo ta kira shi ma in kamar mijinta ya daɗe a waje sai ta zo ta kira shi ta ce ya zo su yi shira. Ta kunna kallo.
Me?
Eh, na rantse miki.
Ya zo su hira ta.
Eh, sai ta leƙo ta ce mai wane akwai sunan da nake gaya mishi. To da irinsa take kiran shi.
Na soyayya tsakani da Allah.
Na rantse miki.
Wani suna ne wannan?
Ni ba zan faɗa ba.
Ayo to kuma ke ba kya so ba dan mu riƙa gaya mazajen mu saboda abarowa irin taki ta suna.
Ita ma in ta ɗago labule sai ta ce mai wane.
Dan Allah ki gaya mana wannan sunan soyayya zai haka zaki mana.
Sai ta ce mai wane zan mi kallo.
Ba fa wani ne so nake in ji suna.
Kallo da mutum biyu ya fi daɗi. Shi ko wallahi sai yi sauri.
Mu ma muna son mu ji suna saboda mu riƙa gaya mazajen mu.
Sai a nan gaba zan gaya miki.
Kin yi alƙawari?
Insha Allah.
Yanzu za a gaya mana ba.
A yanzu na riga na ji ba zan faɗa ba. Saboda abin ya riga ya ƙara taso mun. Faɗar sunan ma in aka faɗa abin sai in rinka ganin lokacin. Dan abin ya kuntata min na ji ban ji daɗi ba.
Wato an faɗi.
Saboda akwai yaronsa.
Sweetheart ne ko? Irin su my love da dai sauransu ko?
Akwai yaronsa da duk unguwar da haka irin su ne mai laƙani da baban wani. To ita mai isa ba za ta gaya mai hakan ba.
Sai sunanki na
Sai sunana da nake gaya mai kuma shi in ta gaya mai sai in ga ya irin ƙunshire da dariyan.
Ya ji daɗi.
Ya ji daɗi.
Wato sai ya ji daɗi shi in ta gaya masa.
Eh. In ta gaya mai sai ya ji daɗi.
Kin ga ma gara ki gaya mana.
Sai ki ga ya ƙara dariya ya ƙara sakin kafaɗa sai ya sake balan.
Ah, to a mu ba a bari mu sake balan ina ga.
To tun da kin matsin gaya miki sai ta ce social.
A social.
Sai ta ce social za mu je mu kallo kasan kallo mutum biyu ya fi daɗi.
Sunan da ya
Shi kuma sai ki ga ya ƙara babbaɗa kafaɗarsa ya gyara ta sosai.
Ya tafi.
Sai tashi ya ɗauko hula sai ya tafi.
To.
To wannan yadda suke yi da ita da mijina. To shi ma wai dole dole sai na yi haka da abokinsa.
Shi wancan ɗaya aboki.
Eh, shi kuma mai gidana sai ya ce wai in abokinsa ya dawo bana mai sanda zuwa, bana zuwa in gaishe shi, bana yin hira da shi. Na ce addini na bai tanadan min haka ba.
Taɓi, wato su a gurin su ba laifi.
Eh, Ba laifi ba ne ba. Na ce to ni ba zan iya ba, ba haka aka koya min ba. Sai ya ce da ni ina nuna masa kamar shi irin ina nuna mai kabilanci na addini ko su ba musulmai ba ne ba. Na ce in ku musulmai ne kuna da al'adar ku. Ni hakan ba ke kishi ne da ke me zan yi da matarsa. Na ce a kana son ta tunda in baka son ta za ta zo ta kira ka ku tafi kallo. Kuma ka ce dole dole sai na yi mu'amala da shi. Na ce wallahi ba zan yi da shi ba. Shi kuma sai in rinka jin haushi ko wanke wanke ko abuna idan izo i gani sai ya bal da shi.
Shi wancan mutumin?
Eh, saboda dole sai ne mai magana. Akwai lokacin da ma na kai ruwan wanka ban ɗaki. Na ma shiga na tura ƙofar ban ɗakin an ta Asma'u ya zo ya banko ƙofar ban ɗakin.
Ya shigo?
Allah ya sa ban fara yin wanka ba.
Amma dai aikin fa kin yi shirye-shirye.
Na yi shirye-shirye zan yi wanka tunda na riga na sa zani a jikina na sa hijabi to na cire hijabin ban kai wa kunta zanin ba. Kawai ya banko ƙofar. Kina gani na zan shiga wanka don rashin tarbiya ba ki da respect. Zaki eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zaki wani shige? Ni haka kika ga matata tana wa mijinki na ce wancan ɗabi'ar ku ce da al'adar ku na ku turo ƙofa na sa sakata. Ne wanka saboda ya bata min rai ma na zauna tun da kujera a banɗakin na zauna ɗora kafata kan ɗaya a cikin banɗakin nan na daɗe.
Kika daɗe.
Na daɗe na ƙi in fito. Ai ko mijina iji haushi. Irin ka eh ni kina rena mu abokane na ni ba na son haka. Ni akan abokina zan iya miki komai.
To akan aboki.
Eh, akan abokinsa zai iya mun komai saboda shi matarsa tana mutunta shi. Na ce ni kuma bazan taba ganin darajarsa ba saboda bai nemi in mutunta shi ba. Na buɗe ban ɗakin nan na fito faɗa suke yi shi mijina yayi shi yayi shi har sai suka bi ni ɗaki.
Dukansu su Bayan kin fito daga wanka?
Dukansu su biyu. Bayan na fito daga wanka. Sai suka bi ni ɗaki suna ta yi ban yi musu magana ba a gaban su tsabar rashin imani na shirya na sa kayana.
Ke kuma to me yasa kika shirya a gaban nan?
An ta Asma'u raina ya riga ya gama ɓaci.
A gabansa na sa kayana yana ɗakin.
Shi wancan ɗaya mijin?
Eh.
Duk a gabansa a zaune kika shirya kika komai?
A gabansa, eh. Zuwa ya riƙe labule haka bai shigo daga cikin ɗakin ba. To wannan rigimar da muka yi ni kuma sai na zuce sai na fita daga harkar shi mai gidan na ma kwata-kwata. In zuwa ya yi lokacin ya ɗan fara cin abincin na gama, in na gama sai in ajiye a gurin. Ba zan ce mai gashi ba in ya zo.
A samiran nan.
Eh, sai in ajiye a inda nake ajiyewa, in ya zo sai ya ɗauka. To ko zuwa ya gaya mai sai ya zo ya ji mu haka yana muna ɗan musu ni da shi. Ban aune ba ina kan gado kawai sai ganin abokin nasa ne akan gadon. Wallahi yayi tsalle ki ce tak miki duka.
Akan gadonki?
Eh.
To.
Ki ce tak ni zan tsaya wa wani, duk inda za ki kai shi ki kai shi. Duk inda za ki kai shi ki kai shi, ni zan tsaya wa wani.
Wannan harkokin nasu sai su.
Eh.
Ko in ce sai ku.
Na ce to ni ban sani ba ko a yaran naku ba kwa zuwa Islamiya, ba ku san hurumin wani da hurumin wani ba. Na ce amma idan kaga za ka iya ka dake ni da sauƙi, bismillah. To ki ce ka hala ki sake mai rashin kunya ki gani abin da zan miki. Yana tsaye akan gado har ya zauna.
Eh?
Ni ina jingina haka a fuskar gado.
Eh.
Shi kuma yana zaune akan santa tebur. Mai gida na zan yi tunanin ai zai yi magana a matsayinsa na mijina, ai zai ji kishi na ko wani abu. Har ya gama maganganunsa yana kan gadon nan abokin nan nashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Maƙocinmu ya ji hayaniya ta yi yawa, matarsa ta zagayo. Ta je ta ce mai ai sai ka zo.
Lallai ka.
Ya sa ta a ɗaki ya ce zai mata duka, da izo shi ya zata ma mai gidana ne, sai ga abokinsa ɗare ɗare a tsakiyar sis ba sis. Ya ce ba Allah ai ba a haka. Sauko. Aka sako shi aka janyo shi aka fito da shi.
Lallai ka sako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To muka yi wannan.
Allah ga Asma'u.
Gani kuma. Aka janye shi aka fito da shi, aka dai ba shi shawara aka ce ba a yin haka, ba a yin haka. In ma in babu hali ma kawai kwaran mutum da mun muka zo muka tar da su mu tashi.
Oh, sai da kai.
Yace shi kuma ba zai tashi daga wannan gidan ba saboda abokinsa ne, tare suka yi firamare har secondary suka yi NCE, kuma suka zo wannan garin suka haɗu, don haka ba mai raba su, su ba za su rabu ba.
Mutuka raba sunan wata waƙa.
Eh. Eh, shi kuma abokin nasa sai ya kira ni ike wai ina gana mai azaba, ina sa shi wanki, ina sa shi aiki, shi bawa na ne.
Kina sa shi wanki ne?
Eh, saboda ina yin dinki yana tsayawa yana taya ni, tunda kin ga shi aikin ba wani aiki yake yi na ka'in da na'in ba. 4,000 ce na gaya miki. Kuma a wannan lokacin ma ina da cikin na biyu a jikina.
An ƙara haɗuwa.
Eh, na ma kusa haihuwa aka yi wannan tashin hankalin.
To kina sana'a kika koya ko me?
Ina ɗinki daman da farko ina saƙar hula. Da haka sai na ɗan haɗa kuɗi na sai keken ɗinki. Ina ɗinkin nan sai ya karɓi. To zuwa wannan lokacin shi kuma aikin nasa ma kullun ƙara ja baya yake yi, kuma kin ga ga buƙatu, kamfanin nukan su, kamfanin ruwa duk sun buɗe branch branch da yawa. Sai kasuwar su ta ɗan ja baya. So saboda ya ga hakan, ni kuma ƙoƙari na a wannan lokacin tunda na ga mahaifi na abin da ransa yake so so nake in faranta masa. To sai hankali na ya kamu ka'in da na ina na haƙura zan zauna. Ina sana'a ta, shi ma har sai ya fara koya kalmasa. In ya ga aikin ya min yawa ko ina dan yin wani abu, sai ya hauye ta kalmasa, ya ta kalmasa.
Yana taimaka miki.
Yana taimaka mu. In kuma aikin ne ya min yawa a gida, har su girki ba abin da baya yi.
Duk ya iya.
Wannan dan yaron da na yaye zai kama shi mai wanka, ya wanke masa kayansa har kayana. To shi kuma bakin cikinsa idan ya zo ya gan shi ya nemi wannan aikin.
Wannan aikin da yake.
Eh, gashi shi bana gaishe shi, bana shiga harkarsa, bana mai abin da matarsa take wannan namu.
Amma matarsa ta ci gaba da yi wa mijinki wannan abu.
Ta ci gaba.
Duk suna ke ci dai kawai ba kya yi.
Eh, ni bana shiga harkarsa har ga Allah, kuma wannan abun ma da ya ƙara min sai na ƙara jin na tsane shi, bana son ma ni wata mu'amala ta sake shiga tsakanina da shi. Tunda shi mai gidan na ma har yana da lambar matarsa.
Shi.
Eh, in dan ko ya fita, tunda kin ga shi aikin sa kamfanin ruwa ne, in ya je mai bi ko in ya je zai kai wa kwastomomin su, za ta iya kiran shi in tana buƙatar wani abu ta gaya mai. Sai dai yanzu tana kiran shi a waya ta ce social, in za ka to ka siyo kaza.
Eh?
In ka zo zan baka kuɗin, ko kuma ka biya ta wajen mai gidana haka ka je ka ce mai ai baka kaza.
Ke da ki dai ba ruwanki da nan.
Ni ba ruwana. To wannan abun shi ma sai yake ƙara duk dai a hakan ma sai da san yanda ya zuga shi ya daina taya ni wannan aikin.
Aikin.
Ya zama ne kwata-kwata ya banni da wannan aikin.
Baya taya ki wannan aikace aikacen
Eh, to a wannan lokacin ne kuma ina ɗinkin nan da ɗan kuɗi na, da haihuwa ta zo min ba a samu irin matsalolin da aka samu a baya ba.
a baya.
Na yi siyayya ta duk abin da ya kamata a ce na yi, har itan wankan duk na siya. Na ba shi kuɗi ma na ce zai siyo min yar tinkiya ta.
Eh?
Da kyau.
Saboda ba na son a ƙara yin irin wancan. Zuwa wannan lokacin na ma fara son shi, tunda ni da muka yi aure ba son shi nake yi ba.
Amma me yasa kika ji kina son shi?
Saboda wannan kyautata min da yake yi.
Ɗan aiki da yake.
Wannan wankin, ko mutane sun kawo min ɗinki baya jin nauyi, zai shigo ya ce min, "Hajiya, kawo kayan."
Nera nera, hajiya da nera. Kun ga maza kenan, mata kun ga maza suna son kyautatawa, suna son ku rinka musu dan abubuwa.
Gaskiya.
A to.
To wannan abin da yake min duk sai na ji ina ƙaunarsa, ba na ma son wani ya ga laifinsa balle ya faɗa. Har wannan abin da abokin nasa da yake yi min duk sai na ji na haƙura ma, ni ba komai ba ne ba. Amma ni dai ba zan yi wa abokin magana ba saboda wannan aikin da yake taya ni, kuma ko gani yayi ina zaune na yi gurum zai zo ya damu ya ta lallashi na.
Hajjaji ya aka
Eh, me ya same ki, me ya taba min ke, haka iya rarrashi na.
To yanzu dai kin ga lokaci mu shi ya taba mu. Tunda ana tambaye ki, mu kuma lokaci ya riga ya cin mana, haka za mu haƙura sai dai mu tattara kuma a tara a shiri na gaba.